Ƙorafin da muke da Oga Ɗan Hajiya, ƙorafi ne da wani Kabir Sani ya kawo akan cewa maƙocin shi zai yi aure, mata ta biyu kenan. Sai ya kawo kayan amaryar gidan ijiya, ana saura 'yan satattaki a yi auren. Da ya rage saura kwana 2 ɗaura auren, sai ita uwar gidan ta zo ta cinna wa gidan wuta, wanda sanadiyar haka yasa aka rasa rayuka guda 5 a cikin gidan, ciki har da 'yarsa. Da 'yan sanda suka kama ta, aka tafi da ita Katsina. To yanzu haka an sake ta ba tare da ɗaukan wani mataki ba. Yanzu haka yana cikin ɗakin.
Bawan Allah, ina wuni?
Ina wuni.
A seta mishi abin magana. An wuni lafiya?
Lafiya lau, ya aiki.
Ka seta shi kusa da bakinka ne sai ka saki kawai kai magana. Sunanka?
Sunana Kabiru Sani Malumfashi.
Kabiru Sani Malumfashi. Daga ina ka zo?
Na zo daga ƙaramar hukumar Malumfashi ta jihar Katsina.
Jihar Katsina. A Katsina abin ya faru?
Abin ya faru a ƙaramar hukumar Malumfashi.
To, ka ɗan daina kautar da kanka da Allah, kuma ka ɗaga muryanka yanda za mu ji ka. Menene ƙorafinka? Ba na so in dakatar da kai, za ka ba mu ƙorafinka daga farko har matakin da ake kai yanzu ba tare da na dakatar da kai ba.
A shekarar da ta wuce.
Na'am.
Kafin mu ci gaba. Wannan abun ya faru kamar ya kai sati nawa ko wata nawa kan shekara nawa?
Abin ya faru ranar 7 ga watan 9 shekara ta 2024.
An yi fiye da kusan shekara ɗaya kenan ko?
Kusan shekara ɗaya kenan.
Kusan shekara ɗaya kenan.
Za mu ƙara baka haƙuri, amma zan roke ka ne ka ɗan ajiye wannan kukan a gefe ɗaya tukunna, ka buɗe baki ka yi bayani yadda abin ya faru.
To.
Ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri. Ya sunan shi ma?
Sunan shi Kabir Sani.
Ka yi haƙuri. Ya haƙuri.
To.
Don Allah ka yi haƙuri.
To.
Me ya faru?
A bara cikin watan 6 na shekara ta 2024 ina nan Kaduna. Sai aka kira ni sakamakon ruwan sama da ake. Ɗaki na ya samu matsala zai faɗi. To ranar da aka kira ni wayata ta mutu, ana ta kira na ba a same ni ba. Shi wannan gidan da abin nan ya faru na yayan abokina ne. Ganin halin da ake ciki ba na nan sai ya sa aka kwaso kayan aka kawo gidan. Sai na koma washe gari. Sai aka ce in ci gaba da zama in bi a hankali har ko shekara nawa ne sai na gyara ɗakina. Na koma bayan kwana 3 sai na gyara ɗakin. To kafin lokacin akwai wanda ke maƙwabcin gidan, maƙwabcinmu Usman Bello, zai ƙara mata ta biyu. Saura kwana 7 ɗaurin auren. Sai aka ɗauko kayan ɗakin amarya da zai ƙara auren sai aka kawo cikin gidan ajiya. Saura kwana 2 ɗaurin aure. Ranar da na gama gyara, ranar da matata na ce mata tashi ta koma na gama gyara, ta ce to. Sai in bari sai da daddare. Da daddaren sai bacci ya ɗauke ta. To suna cikin baccin nan, ita yi Maryam matar Usman, uwar gidan shi kenan, wadda za a yi wa kishiya. Ta aiki ƙanin shi ƙaramin yaro ya sayo mata fetur galan guda. Kimanin ƙarfe 12:30 da 'yan mintuna ɗaya saura, ta watsa fetur gidan ta sa wuta. Gidan ya kama da wuta. Mutum biyar suka ƙone a gidan. Daga ciki har da 'yata Aisha. Da kayan mu duka sun ƙone. Bayan kwana 3 ba a san waye ya aikata abin ba. Ta hanyar shi yaron da ta aika ya sayo fetur ɗin da matar yayanta Aisha, yayan mijinta Aisha, asirinta ya tonu. Aka zo 'yan sanda suka kama ta na ƙaramar hukumar Malumfashi. Aka kira mu. Aka ce Za mu ba da kuɗi naira 80,000, za a zuba mai mota mai, za a kai State CID Katsina. Muka ce ba mu da kuɗi. Suka anshi lambobin wayanmu, suka ce za su kira mu. To har kawowa yau ni babu wanda ya magana ko ya kira ni daga Katsina ko a Malumfashi. Kuma kimanin wata 3 kenan an sake ta, ta ci gaba da hidimarta. Kan haka ne na garzo wannan gidan mai adalci, ina neman haƙƙina.
Ta yaya aka gane cewa ita ce ta zuba fetur ta kunna wuta?
Ranar da aka yi addu'a uku ta waɗanda suka rasu, matar yayan mijinta Aisha take gaya matata cewa Maryam ce ta sa wutan nan. Matata ta gaya mata cewa za ta gaya min in ta san maganar nan ba gaskiya ba ne, kada a ɗaga magana. Ta ce a kira ni ma ta faɗa gabana. Ta ce ba za ta kira ni ba. Bayan ta tafi, akwai shi Hanza wanda shi ne ya sai gidan, akwai ƙanan shi Kabir Yunusa da ni Kabir Sani. Matata ta kira mu ta ce to ga inda magana ta hito, Aisha ta gaya mata cewa Maryam ce ta sa wuta ta ƙona mana gida. Muka kira mijinta, ya fashe da kuka. Shi dan Allah dan Annabi mu taimake shi, wannan bala'in ya faɗa mashi kaza kaza, ma an ce matar shi ta faɗa. Ka ce a'a, ya je dai bincike, in maganan ba gaskiya ba ne a barta. Ya je tambaye ta, ta ce wannan maganar gaskiya ne. Ta kira ƙanan su Ahmed, shi ma maimaita magana cewa ita aka aika ta sayo fetur, shi aka aika ya sayo fetur.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sannan da muka je division headquarter na ƙaramar hukumar Malumfashi, aka maimaita yadda aka yi kuma ta ansa laihinta, amma kuma an sake ta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mijinta shi da kanshi ya tambaye ta, ta tabbatar mishi ita ta aikata.
Gaskiya ne.
In za a gyara. In za a gyara.
A gyara.
A gyara.
Oga Ash.
Da ajiye kamar yadda ka faɗa ɗazu ne. Wasu labaran ma sai ka ji kamar a fim. Wallahi tallahi sai ka ji kamar a fim. Amma ni tambayan da nake so in yi a nan shine, ita Maryam wanda aka ce ta turo a siyo fetur, tana da mashin, tana da injin nika,
Ba ta da shi.
tana da babur na acaɓa?
A ƙaramar hukumar Malumfashin 'yan sanda sun tambayi yaron cewa sanda za ta aike shi, me ta ce za ta yi da fetur ɗin? Ya ce ta ce za ta yi sanwa ne, za ta yi girki.
Za ta yi me? To, da fetur.
Sai yaron ke gaya mata ba a girki da fetur. Sai ta ce ina ruwan shi. Bayan ta gama yin abincin, inda ta aje man sai duba sai ya gan shi, sai ce kin ce za ki girki kuma ba gashi ba ki samun ba. Sai ta ce ina ruwan shi.
Shekaran yaron nawa?
Sai kai shekara 10.
Zai kai shekara 10.
Eh.
Kai! Kamar yadda na gaya muku, idan har abin da yake faɗi gaskiya ne, ba abin da zai hana a ɗau mataki. Amma ina so za mu buɗe layin waya yau, saboda al'umma da suke waje su shigo su sa albarkacin bakinsu da masu ba da shawarwari. Wannan ƙorafin daga iya daidai nan za mu dakata zuwa gobe idan Allah ya kai mu. Daga yanzu dai ɗin nan, bayan abokanan aikina sun gama maganganun da za su yi, layin waya za mu buɗe insha Allah. Amma ina so mu ƙara sani sai fa mun ji tsoron Allah. Mu ƙara jin tsoron Allah. Mu sa tsoron Allah a cikin zuciyoyinmu, sannan mu guji abin da za mu saɓa ma Ubangijinmu. Amma akwai gyare-gyare a arewacin Najeriya. Ai Nusa.
To, Ubangiji Allah ya gafarta musu.
Amin.
Allah ya ba da haƙuri.
Amin.
To amma lokacin da su aka ce ku ba da wannan kuɗin za a kai su State CID Katsina.
Sai CID Katsina.
Bayan wannan, a wurin da suka ɗauki namban ku ko kuma daga nan police station na Malumfashi, babu wanda ya sake tuntuɓan ku game da wannan maganan?
Ni babu wanda ya tuntuɓe ni.
Sauran mutanen fa?
To ba na sa ran an tuntuɓe su, tunda inda an tuntuɓe su kila daga cikin su wani zai zo ya same ni mun magana.
Sai kuma kawai kuka ganta ta fito Bayan wata nawa?
An sake ta. Ya kai wata 3 da fitowarta. Kuma a can ina ganin bata wuce wata 6 ba.
A wajensu a can.
A wajensu.
To ku kuma ba ku kun nuna wani ƙoƙari ku bibiya ku ji wani irin mataki ake ciki?
Babu wanda ya bibiya.
Me yasa haka?
To, mu dai mun sa ido ne mu ga wani hukunci za a yi. Kuma da aka ce za a kira mu, muna sauraron a kira mu ne, ba a kira mu ba.
To.
Malam Malam Kabiru.
Kabiru. Na'am.
Shi mijin Maryam ɗin
Eh.
da ya tambayi matansa kuma ta amsa laifin nan, wani mataki ya ɗauka?
Ba wani matakin da ya ɗauka.
Har yanzu suna tare?
Suna tare.
Okay.
Wancan auren da zai ne dai ya fasa.
Shi me sunan shi?
Wancan auren da zai ya fasa.
Ya fasa.
Eh, ya fasa.
Kuma suna tare da Maryam ɗin wanda ta yi, wanda muke tunani ta yi abin nan.
Eh.
To.
Masu kallonmu da saurare, lambar da za a kira ita ce 090. Na'am.
Na'am.
Yawwa, 090.
Na'am.
Na'am.
10.
Na'am.
Na'am.
66.
Na'am.
54.
Na'am.
45.
Na'am.
Zan sake maimaita, lambar da za a kira kai tsaye ita ce 090.
Na'am.
10.
Na'am.
66.
Na'am.
54.
Na'am.
45.
Na'am.
Kafin lokacin da za mu fara daga kiraye-kirayen da suke nan, akwai wani saƙo wanda zan so barista. Wannan saƙon yanzu ya shigo a wayata, zan so ki karanta shi duk duniya su ji kafin mu fara karɓan ƙorafe-ƙorafen.
You should please give me now to the end of the month by God grace. Thanks, Yakubu Silas. Wai a bashi yanzu zuwa ƙarshen wata, insha Allahu. Ya gode, Yakubu Silas.
Yakubu shine wanda muka kira ɗin wanda ya ce yana aiki bai da lafiya akan kes ɗin gado.
Shi.
To shi kenan.
Jama'a, ƙarshen watan ma ai ya karato, mun bashi, Allah ya kai mu. Za mu fara daga kiraye-kirayen da suke nan. Hello.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam, da wa muke tare kai tsaye a cikin shirin kuma daga ina?
Kana magana da Ibrahim mai takalmin daga nan Tudun Wadar.
Malam Ibrahim, barka da wannan lokaci.
Barka ka dai, ya ƙoƙari, ya aiki, ya nan.
Alhamdulillah, lafiya kalau. To wayar shi ta yanke. Za mu ɗauki wani. Hello. Hello. Ba za a fara haka da mu ba. Dan Allah a dinga matsawa daga kusa da akwatin rediyo. Dan Allah. Hello. Hello.
Hello. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, da wa muke tare kai tsaye a cikin shirin kuma daga ina?
Kuna tare da Ali Dogo daga nan zuwa Market.
To Ali, za ka ɗan sa wayan a kusa da bakinka saboda mu ji me kake cewa.
Ba wani abu.
Yawwa to.
Kana jina?
Eh, ina jin ka.
A gaskiya ni a nawa shawara, wannan matan ko don wa'annan mutanen ne, sai in dai har da gaske ne wa'annan bayan Allah da ke mu wannan mai wulakanci. To a iya na shawara ya kamata da kyakkyawan mataki a kai, saboda wata wa'yansu idan suka ga an ɗauki matakin da ya dace a kanta, wani watan ma ba za ta ko ta kusanta irin wannan abun ba. Saboda kaga irin wannan mu a arewa wani san akwai wallahi wannan inda za a binciko ma irin wani kalan wanda ya fi wannan, za ka ji abubuwan ma ko daɗin jiwa wallahi wani ba za ka iya saurara ba, dole sai dai in kana da ƙarfin imani, baƙin ciki ya hana ka ma ka yi magana akan abin.
Ko tausayi ya sa ka rasa lafiyar da za ka kullo ma abin. Don haka waɗanda suka mutu, wanda aka rasa wannan abun, Ubangiji Allah shi musu gafara.
Amin.
Ubangiji Allah ya kansu, Allah ya karɓi bakuncin.
Amin.
Shi kuma wannan bawan Allah, Allah ba shi haƙuri. Ubangiji Allah shi ba shi haƙuri, wanda ya rasa Allah ne da mai madadin su.
Amin. Mun gode sosai da gudunmuwarka. Hello. Hello.
Hussein Abdulkadir da Hajiya, barka da ƙoƙari.
Barka dai, da wa muke tare kai tsaye a cikin shirin kuma daga ina?
Adamu Jeji daga kamfanin fate da ke nan garin Jaji.
To masha Allah, muna tare da kai.
Hussein Abdulkadir, Allah ya kara muku ɗaukaka da basira ƙwarai da gaske.
Amin ya Allah.
Gaskiya kai, kasancewa da gidan rediyon nan makaranta ne. Wallahi wani abin na bakin naka sai ka ce ko a fim. Yanzu dai dubi na wannan. Muna jimamin na mai rabon gado, ga wannan ya zo kuma ya shafe wancan. Duk da mai rabon gado na ji kwa ce ya turo test, na ji an karanta shi. To muna nan muna jira, yau dai muna 21 ga wata. Ai ƙarshen watan ya zo nan da sati ɗaya yan kwanaki ya rage.
Haka ne.
Muna nan muna ji. Amma wannan ɗan hajiya. Wato ba shakka su kansu shi wannan da abin ya faru da shi sun ɗan so su ɗan kwantar da hannu har ga Allah. Ba dan komai ba, ya kamata da aka ce an tafi da su can Katsinan nan, kowane hali kuke ciki ya kamata a ce kun bi kun je kun ji wani hali ake ciki. To amma kaga irin wannan idan ɓaci albarkacin wannan gidan bana mai albarka na barkata nan sun bar magana fa kenan, amma jin kwato haƙƙin wanda aka zalunta ya sa ka ɗauko maganar sun kawo nan. To na sani ƙarƙashin mai gidanmu ordinary president, wannan magana ba barin ta za a yi ba. Za a bincika ta aje in kuma da kan samu ne inda lambar wannan mijin nata ya ba da a kira a ji wani hali ya ga labari ne kamar kaza, me gaskiyar magana. A fara tun yanzu inda lambar mijin shi wannan yana ciki a taimaka a kira shi mu fara.
Akwai nambar shi?
Akwai nambar shi.
Ku tafa mishi da Allah. Mun gode, Allah saka da alkhairi.
Madalla Hussein, na gode ni ma.
Za mu kira shi yanzu insha Allah. Hello. Hello.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, da wa muke tare kai tsaye a cikin shirin kuma daga ina?
Kuna tare da Abdulsamad daga nan kan Zaɓe Kuta.
To Abdulsamad, barka da warhaka, menene gudunmuwarka kai tsaye a cikin shirin?
Gaskiya ba abin da za mu ce sai dai godiya ga wannan baban namu ordinary president.
Mun gode, Allah saka da alkhairi.
Domin mutane marasa ƙarfi wallahi suna jin daɗin wannan shirin naku sosai sosai.
Na'am.
Mun gode, Allah ya saka da alheri, Allah ya ƙara lafiya da ɗaukaka.
To amin, mun gode, Allah saka da alkhairi. Shine mai suna Usman Bello ko?
Shine.
Usman Bello muke kira. Oga Nusa, ba zan ce komai ba. Hello, salamu alaikum.
Hello? Assalamu alaikum.
Malam Usman, barka da yamma.
Barka kare a gajiya.
Alhamdulillah, suna na Usaini Abdulkadir dan Hajja.
Usaini
Abdulkadir dan Hajja.
Okay, to ya gajiya.
Lafiya kalau, ina kiranka daga nan gidan rediyon Human Rights Radio and Television a cikin shirinmu na Brekete Family Arewa, da ni da kai muna kai tsaye a rediyo da talabijin yanzu haka.
Aha.
Akwai wani korafi wanda wani makocinka Kabiru Sani ya kawo. Wanda akwai aure da ka tashi za ka yi a 'yan kwanakin da suka wuce, kusan shekara ɗaya dai kenan. Da ka siya kayan aure ka je ka kai gidan shi ka aje, auren ma ƙari ne za ka yi. A yanda ya ce, saura kwana 2 bikin, tsohuwar matarka ta zo cikin gidan da aka aje, sorry, matarka wanda take a gidan ta zo gidan da aka aje kayan, gidan maƙocinka kenan Kabiru Sani, ta sa fetur kuma ta kunna wuta, wanda ya sanadiyar mutuwan mutane 5, ciki har da ɗiyar shi Aisha guda ɗaya. Wannan shine ƙorafin da ya kawo ya sa muka kira ka akai.
Ni
Ni ba ku za ku kira ni ba, shi ƙarya yake, shi yana da gidan da zan aje kaya gurin shi ne? Bai da gida, ba gidan shi ba ne na farko kenan.
To ai ba za ka ce, kana ji Usman, ba za ka ce ƙarya yake kai tsaye ba, sai dai ka ce ba haka ba ne maganar da ya yi.
Kuma na biyu wannan kes ina zuwa, na biyu wannan kes ɗin kuma
Usman ya yanke waya. Za mu sake kiran shi. Za mu sake kira.
Ina Oga ɗan Hajiya, ko da yake bayanin shi ya ce ba gidan shi ba ne.
Na'am.
Shi ma an bashi ya zauna ne kafin ya gyara gidan shi.
Muna sake kiran shi. Hello, Malam Usman.
Ina jin ka mai gida.
Yawwa, na ce ba za ka ce ƙarya yake kai tsaye ba, sai dai ka ce abin da ya faɗi ba haka ba ne, sai kai kuma sai mu ji daga bakinka.
In yana da kes da ni ya ce Katsina, kes ɗin na Katsina, ai ba da ni yake kes ba, an kuma ni ya kyara sai je ya ƙara ta Katsina.
Eh to ai da yake da ya kawo ɗin sunanka ya kira kai tsaye a matsayinka na mijin matar da ta aikata wannan abin a yanda ya ce, shi ya sa muka kira ka.
Kes na Katsina ai. Ana da Allah ya haƙuri, kaya jiko ya haƙuri ya ƙara kira na, in yana da wani abu ya je ƙara ta Katsina, kes ɗin yana Katsina.
Allah ko? Na'am. To,
Akwai number wanda za a kira don a tabbatar da magana.
dakata, ya isa.
Na?
Na'am.
Akwai mai unguwa. Ba wani matakin da suka ɗauka. Ba wani matakin da suka ɗauka. Har aka yi jana'iza aka yi komai. In gaya maka tun daga shi Usman zuwa iyayen shi ko iyayen Maryam ko ƴan uwansu babu wanda ya zo min gaisuwa mani.
Kai!
Na zo,
Ina da dattijan anguwan fa.
eh, wanda muke gaisa yau da kullum abokan arziki sun zo sun min gaisuwa da jajantawa. Mun koma ana ba mu kaya kamar almajirai.
Allah shi kyauta.
Amin.
Amma kuma tambaya na na ƙarshe. Wai ai Malumfashi ba ƙaramin gari ba ne ai, ɗan hajiya.
Sosai.
Malumfashi ba police station ne gaba ɗaya Malumfashi?
Daga police station ɗin ne division headquarter aka tura ta aka ce mana za a ji kai ta Katsina. Suka anshi lambobin wani suka ce za a kira mu, ni dai babu wanda ya kira ni.
Akwai area commander a Malumfashi.
Akwai area commander, akwai barikin soja, akwai division headquarter.
Kuma duk kuma ba wani
Assalamu alaikum. Akwai area command da aka buɗe a Malumfashi. Asalin shi dan na missing number shi area command ɗin ma da sai in ba da lambar shi. Da ina da lambar shi.
Ba ma sai mun karɓa a wurinka ba.
Okay.
A zaune a nan inda muke ko IG ne za mu kira. Akan wannan maganar dai ko IG za mu kira. Kamar ba manya a ƙasan? Irin wannan maganar? Irin wannan maganar? Ka ji wannan bawan Allah tun da aka fara gabatar da ƙorafin shi kafin ya zo ya zauna a gurin nan yake kuka. Allah kaɗai ya san me ke ran shi, kuma duk abin da yake ran shi bai wuce ba ma shi da wanda zai ce mai ya haƙuri ba. Balle ma gaisuwa da za a zo mai ba a zo mai ba, haƙuri da a bashi ba a bashi ba. Ka rasa mutum biyar ciki har da ɗiyarka wanda ka haifa a cikinka. Akan wani kishi na banza da na hofi na jahilci.
Ina ga aiko dabba yau a ce dabbobi guda biyar mutum ya rasa, ya kamata a ce ka tausaya mishi. Bare ɗan adam har guda biyar a kira ka akan maganan nan kuma ka zo kana wani magana da.
Sannan muƙaddara maganan da bawan Allah nan, muƙaddara ba daidai ya faɗi ba. A matsayinka na ɗan adam ɗin da kasancewa an rasa rarika biyar, ji irin maganar da kake yi. Ka ji irin maganar da kake yi da gadara da nuna isa, a je duk inda za a je a kai ka. A jiha, babban jiha irin wannan. Mu 'yan arewa muna son nuna gadara ta banza, inda ya kamata mu dinga nuna gadarar ba a nan muke nuna gadarar ba, inda ya kamata mu nuna muna da 'yanci ba nan muke nuna 'yancin ba, inda ya kamata mu nuna cewa mu 'yan adam ne kamar saura ba nan muke nuna ba. Sai an kama mutum an rufe shi ka ji bakin shi tsit, Ko kuma ana ma ɗayan mu mugunta mi shiru saboda wai gemun ɗan uwanka in ya kama da wuta wai ka shafa ma naka ruwa. Wai fa kalmar da muke yi kenan da bakin mu, muna burma mu cikin mu wuka. Wai in gemun ɗan uwanka ya kama da wuta wai ka shafa ma naka ruwa. Haka zaka ga a unguwa, babban anguwa, an zo an wulaƙanta mutum an fita, ba wanda zai fito ya magana. Ko kuma a cikin anguwan mutum ɗaya ya zama muku kaska, ku rasa yanda za ku yi da shi, kamar babu hukuma. Inda ya kamata mu magana san ba a nan muke maganar ba, sai inda ba mu da baki nan ne muke da baki. Yanzu ka duba ka ga irin maganar da yake furtawa, wanda aka ce an rasa mutum biyar ta dalilin wani daga ɓangaren ka. Kar a sake kiran ka. In mu ba mu kira ka ba, wanda ya isa da kai zai kira ka. In mu ba mu kira ka ba, wanda zai iya kiran kowa zai kira ka. Kiran da ba za ka dawo ba, in ka tafi ka tafi kenan. Haba, wani irin rayuwa kenan? Wannan bawan Allah cewa yanzu kaya ma bashi ake. Wa alaikum salam.
An hajiya, an wuni lafiya.
Barka da yamma, da wa muke tare kai tsaye a cikin shirin kuma daga ina?
Lafiya lau, kuna magana da Isiyaku ne daga nan Gwagwalada.
Malam Isiyaku, ya Gwagwalada?
Alhamdulillah wallahi.
Masha Allah, muna tare da kai.
Ubangiji Allah muku albarka.
Amin.
Allah ji kan mahaifa. To gaskiya ni abin da karin bayani da nake so na yi akan maganan wannan bawan Allah.
Amin.
Wannan wanda ya fito yake irin wannan magana, akwai makarkashiyar da suka shirya. Idan ba haka ba, yaya za a yi a irin wannan abu amma ka fito har kana irin wannan magana da gatsali haka? A gaskiya ya kamata a ɗauki mataki a kan shi. Ubangiji Allah ya sa mu zauna lafiya, kuma Allah mana maganin wannan matsaloli da suka addabe mu a ƙasa, ya ilahi ya Allah.
Amin.
Mun gode, Allah saka da alkhairi.
Fatan za ku tashi lafiya.
Amin. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka da yamma. Na'am, barka da yamma.
An wuni lafiya.
Lafiya kalau.
Kana magana da Hamza mai turare, karamar hukumar Kusa da, amma yanzu ina a Kaduna ne na kira ka.
To muna tare da kai kai tsaye.
To na ji daɗin wani al'amari, kuma a yi kowa da kowa fatan alkhairi.
Muna godiya, Allah saka da alkhairi.
Kuma game da wannan shiri na bawan Allah nan da ya kawo Malumfashi, gaskiyan magana bai iya magana ba. Ba za a ce wai ko yana da wata makarkashiya ba, a'a, mutum da kanshi zai iya kirkira wannan magana yayi. Amma yana da kyau a ce an bi mataki akan, an ɗauki mataki akan shi, saboda wannan magana bai dace ya faɗi ta ba. An rasa rayuka, kuma matan nan wai tana ma hannun shi ba.
Mun gode, Allah saka da alkhairi.
To Allah ya tabbatar da alkhairi. A kai ayi baban godiya da sauran kowa da kowa.
Amin summa Mun gode sosai, za su ji.
Kuma Kowa da kowa, Allah saka da alkhairi.
Kowa zai ji, mun gode, Allah saka da alkhairi.
Yawwa.
Kun san wani abu? Da a ƙasar da muka ci gaba ne, duk da dai Malumfashi yana under Katsina ne.
Eh, yana under Katsina.
Katsina ne ko? Yau shirin Brekete Family Arewa ya ƙalubalanci al'ummar jihar Katsina da su miƙe su san da wannan abin da ke faruwa. Duk wani babba kuma ga dai irin abin da wannan bawan Allah da muka kira kuka ji ya furta. Mun ƙalubalanci manya jami'o'i, manyan dattawa, manyan limamai, manyan fastoci, manya-manyan masu ruwa da tsaki akan harkar da ta shafi tsaro da kuma rayukan al'umma da shugabannin jihar Katsina akan ƙorafin bawan Allah nan. Daga nan zuwa gobe idan Allah ya kai mu lokacin da muke fara shirinmu na Brekete Family Arewa ƙarfe 4:30, in dai har wa'innan mutanen da muka kira sun ji mu kuma suna da kunnuwan sauraron talakawansu, to ga wani ɗaya daga cikin talakawansu yana cikin matsalar da ya kamata su share mai hawayen shi kafin gobe zuwa sanda za mu fara shiri, ya kamata a ɗau mataki a kan shi.
Malam Kabiru.
Na'am.
Idan an maka abin da aka maka don baka da gata ne, ko kuma an maka abin da aka maka don baka da inda za ka kai kuka ne, ko kuma an maka abin da aka maka saboda baka da bakin faɗe ne, yanzu kana da bakin faɗe, kana da gata, kana da dangin da ya fi kowane dangi faɗi a faɗin duniya da suka tsaya maka domin a ga an ƙwato maka haƙƙinka. Kuma mu gaba ɗaya da mutanen da suke kallon wannan shirin muna haɗa baki muna cewa ka yi haƙuri.
Na gode.
Wa'inda kuma ka rasa, Allah Ubangiji ya ji kansu. Allah ya sa suna kyakkyawan makwanci.
Amin.
Inda suke maka kai kanka ita ɗiyarka da ka rasa tana nan tana maka addu'an da zai bi ka har bayan rayuwanka insha Allah.
Insha Allah.
Hello.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, barka da yamma, da wa muke tare kai tsaye a cikin shirin kuma daga ina?
Tofik mai walda ne daga Zaria.
To muna tare da kai, ya Zaria?
To Zaria na nan lafiya da Hajiya.
To masha Allah, muna tare da kai, mecece gudunmuwarka?
To dan Hajiya, wannan kisan na wannan bawan Allah gaskiya ya kamata a duba mai sosai.
Na'am.
Domin wannan shi wannan mutumin da ya kira yanzu, wanda kuka kira yanzu da yake takama, yana takaman shi yana da kafa, ya riga ya je ya gama komai da su. To kuma da Hajiya ana so ku gane wani abu, wannan shi mutumin nan shi wanda aka ma wannan abin ba fa laifin shi ba ne, ku gane maganin da ya faɗa, ya ce wai sun ce mai ya tafi za su neme shi.
Na'am.
To kuma kaga dole bai da wani ƙarfin zai ce zai koma. Ka san irin wayan abubuwan nan arewa da zaran in ma'aikaci ya ce ma mutum ka tafi, to muna da tsoron komawa mu je mu bi yanayin da ke san yake. To shi yasa tunda suka ce mai ya koma su neme shi, to ba su neme shi ba, su neme shi ba. To shi yasa kaga to da ya zai duba kuma ya ga cewa al'amarin nasu ba abin da, to shi yasa ya ka kuka nan waje, tunda ba inda za a shafe mai hawaye in ba nan wajen, in ba nan wurin naku ba. To dan Allah a ce ma babanmu da Allah a taimaka ma wannan bawan Allah a fitar da gaskiya, gaskiya ta fitar da kanshi da Allah, so da a samu kowa ya warware lafiya. Allah ya taimaka muku, Allah ya
Mun gode, Allah saka da alkhairi, ku tafa mishi. Gaskiya ne, bai da wanda zai koma gurin shi tunda aka ce za a kira shi ba a kira shi ba. Kuma mu har gobe jami'o'in tsaronmu wasu daga cikinsu matsalansu da kuma lalurar da suke fama da ita wanda muke fata Allah warkar mana da su shine inda ya kamata ka zara ido ba nan kake zara ido ba, sai inda bai kamata ba. Da fa a cikin gari ne wa'inda aka raina wanda za a iya takawa a kwana lafiya an iya taka su, inda wa'inda ba wani tsoro ma yake furta sunansu, ba wai ya je gurinsu ba, sunansu tsoro yake furta kuma yana sanye da kaki. Duk da dai wani lokaci mun san cewa ƙananan ba su da damar da za su yi wani abu, manyan ma kai. Yanzu in kana so ka ga buɗe idon ma'aikaci wani lokaci ma sai akan titi ya haɗu da talakan shi. Yanzu ko a mota ne ɗan sanda sai ya tare ka ina driving license ɗinka, ɗan sanda zai tare ka ina takardun motanka, custom su tare ka ina takardun motanka, ina driving license ɗinka, 'yan Castelia su tare ka ina takardun motanka, ina driving license ɗinka, 'yan duk wani kaki ma yanzu tambayanka yake ina driving license ɗinka. Babu wani takamaiman wanne ne zai tambaye ka ina driving license ɗinka. Su kansu aikinsu suke yi kawai yanda suka ga dama. Kowa ya tare ka yanzu ina driving license ɗinka, ina takardun motanka. Kenan aikin ya tashi daga kan wa'inda ya kamata a ce su ne suke aikin. Kawai bari in tara mutum. Ku je ku yi bincike, kowane abu aka tambaye ka akwai ma'aikacin da shi ne ya kamata ya cancanta ya tare ka ya tambaye ka wannan abin, ba kowa ba. Shi ne yasa da aka tashi aka bambanta aikin kowa aka ba shi nashi. Idan kuma da an haɗa ne an zama ɗaya sai mu sani. A madadin abokanan aikina da suke garin Abuja da kuma na cikin ɗakin shirye-shiryenmu da suke Kaduna, musamman Oga Ash, Oga Yunusa, Anta Hauwa da kuma mamanmu Barista, sai kuma wa'inda suka taimaka shirin ya zo muku da sauti rangadadau da kuma hoto rangadadau, irin su Oga Ayo, Oga Yusuf da kuma Oga Shafi'u.
Muke cewa mu haɗa gobe idan Allah ya kai mu, mu huta lafiya. In za a gyara.
A gyara.
In za a gere.
A gere.
Allah ya tashe mu lafiya.
Wa jigo mai gida.
Janka kake baba kai daga ka sai dai da taro.
Allah taimaka wa jigo mai gida.
Ko da taro sai an sha wuya tilasu mai gidanmu.
Allah taimaka wa jigo mai gida.
Alhaji aljan kake ko wata bai ka sai an kan hakansa.
Allah taimaka wa jigo mai gida.
Muje da ya zaki, muje da ya gamji kowa taɓa sai aiki. Allah ya iya maka. Amin.
Mamar rediyon mu domin majira.